Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce, babi na 5. Sai dai duk abin da suke tana observing nasu. Ƙarfe 3 suka gama shiri suka wuce Islamiyya, nan Zainab ta samu kanta da full confidence nata, ta je tana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Kamar Mama ta san ɓarnar da ta saba za ta yi kowane lokaci yayyin nata suka bar ta ita kaɗai a gida. Dalilin rufe ƙofar ɗakin da ta yi kenan. "Mama, ki buɗe min ƙofa." Banza da ita Mama da ke shirin barci ta yi. "Mama, ki buɗe," ta yi maganar tana jijjiga ƙofar. "Saboda ki je ki yi ɓarna ko? Taho mu kwanta, in ba za ki kwanta ba ga kayan wasan ki can ki je ki yi wasa." "A'a, ni ki buɗe mini." "Ba zan buɗe ba, maɓarnaciya kawai." Kuka Zainab ta soma rusawa wajen, tun Mama tana ƙyale ta har ya soma damunta, sai da ta buɗe mata ƙofar, bayan jan kunnen da ta yi mata na kar ta taɓa kayan yayunta. Kamar wata yarinyar kirki ta ce ita wasanta za ta yi. Mama na maida ƙofar ta Zainab ta zarce ɗakin su Maryam. Yau sun mance ba su rufe ƙofarsu ba, nan ta samu ta shiga. Ba ta nufi ko'ina ba cikin ɗakin sai inda suke ajiye school bag nasu. Na Yasmin ta ja ta buɗe ta ciro notebook ɗaya, sannan ta fice zuwa kicin, inda ta nemo tukunya ta loda ruwa ciki, sannan ta buɗe littafan Yasmin wanda ya kasance maths ne, ta soma yagewa, tana kacancanawa tana sawa a cikin kwanon. In aka tambaye ta wai haka ta ga su Umar sun yi ɗazu. Hakan ta ci gaba da yi sai da ta ci rabin littafin sannan ta ajiye, ta ɗau tukunyar ta aza a kan charcoal stove. Ashana ta shiga nema wanda bata samu ba, saboda can saman cupboard Mama ke ajiyewa, don kanta ta haƙura. Bayan 'yan mintuna ta sauke tukunyar sannan ta ɗibo cups da plate duk bibbiyu ta zauna tsakar gidan, ita ma a dole za ta yi paper mache. Molding jikin cups ɗin ta shiga yi tana manna papers ɗin jiki, amma ina, sai sumɓulewa suke. Haka ba fashi ta yi ta yi, sannan da ta gama ta je ta jera su layi ɗaya da inda Umar ya ajiye wa Yasmin nata. Ƙarfe 5:30 a nan yaran suka dawo daga Islamiyya, sai Allah-Allah Yasmin ke ta ajiye jakarta ta duba homework nata ko ya yi, don gobe Monday za su yi submitting. Daɗi sosai ta ji ganin Zainab ba ta taɓa mata abinta ba, sai dai ganin wasu cups da ta yi a gefe. Bayan da ta gama duba nata, sai ta ɗau na Zainab tana dariya. Wai ji shirme, ita ma wai a dole ta yi pap. Maganar da Yasmin ba ta ƙarasa ba kenan, ganin handwriting nata jikin fefan, da ta lura da kyau kuwa ta ga mathematics nata ne. Salati ta saki sannan ta sa gudu zuwa ɗakinsu ta shiga neman maths note nata, sai dai bata gan shi ba. Dam idonta ya cika da hawaye, ta kama hanyar ɗakin Mama don kai ƙara. Tana fitowa ta ga rabin maths note nata a ƙasa, gaba ɗaya ya canza kamanni. Tunanin irin dukan da malamar maths ɗinsu za ta yi mata kawai take. Ɗakin Mama ta nufa tana kuka. Zizi da ta san abin da ta yi, tuni ta je ta laɓe jikin Mama. "Ya haka Yasmin, wa ya taɓa ki?" Cikin sautin kuka ta ce, "Mama, kalli fa, kalli abin da Zainab ta min da maths notebook ɗina." Sai kuma ta fashe da kuka. Amsar littafin Mama ta yi ta ƙare mai kallo sannan ta maida kallonta kan Zainab da ta yi tsit. Daga bisani ta ce, "Mama, ba ni ba ce." "In ba ke ba ai ni ce. Me yasa ba ki ji ne iye? Meye amfanin hakan? Wallahi ga ta Yasmin, ki mata duk abin da za ki yi mata. Nan gaba ko cewa aka yi ta taɓa jakarki ba za ta taɓa ba." Da hannu Yasmin ta finciko Zainab ta naɗa mata na jaki. Mama na kallon su bata ce komai ba. Sai a nan Yasmin ta ji ta ɗan huce. Kuka Zainab take wane dan shi aka kawo ta duniya. Can ta wuce wajen gareji ta ci gaba da kukan har ta zo ta yi shiru. Tana jin ƙarar motar Baba ta soma sabon kukan. Ai ko fakin na arziki Baba bai yi ba ya fito yana tambayar ta ita da waye. Nishinta har wani sama-sama yake ta ce, "Mama ne ta sa Yasmin ta min duka." "Duka a dalilin me? Mu je, ina maman naku?" Tun daga gun ya shiga ƙwalawa Mama kira. "Alhaji, lafiya haka?" Ta yi maganar tana ƙoƙarin fitowa daga kicin. "Me kika sa Yasmin ta yi mata?" "Yasmin, Yasmin, ke ma fito nan." Nan da nan ta fito riƙe da maths note nata. "Ehin, ina jin ki, ki bani ƙwararren dalilin da ya sa ki ce Yasmin ta dakar min ƙanwa." "Yasmin, miƙa mishi littafin naki," cewar Mama. Nan Yasmin ta miƙa wa Baba. Bayan da ya ƙare wa littafin kallo ya ce, "Wa ya maki haka da littafin?" "Zainab ce." "Ta ya kika san ita ce? A idonki ta yi ne?" "Alhaji, wani irin magana kake haka?"
Mu biyu da ita aka bari a gidan nan, ko ni kake son ka ce na yi wannan ɓarnar? Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shi ne ku daina zato, tunda ba kama ta kuka yi tana yi ba. Ko ke kika yi Zainab? Kai ta girgiza alamar a'a. To ba ga irinsa ba, kun kama kun ɗau alhakin yarinya a banza. Baba wallahi Zainab ce. Ita ta min kuma maths teacher mu duka na zai yi wallahi. Na ji, gobe za mu je makarantar naku na masa bayani. Amma ko da wasa kar ki kuskura ki sake ɗaga hannu ki taɓa Zeezee. Me kake nufi da hakan Alhaji? Ba ka yarda Zainab ce ta yi wannan taɓargazar ba kenan ko me? Ta ya zan yarda bayan ban kama ta tana yi ba? Lalle kam. Mama ta haɗa hannunta biyu ta dafe a ciki. Ba ka yarda ba ma balle a ce ka ja mata kunne ko? A dalilin me zan ja mata kunne? Ba abin da zan yi mata. To wallahi Alhaji ka ci gaba, kai da kanka wataran za ka yi nadamar abin da kake yi. Yarinya a ce ba ta jin maganar kowa sai naka? Allah ya kyauta. Da daddare bayan sallar isha'i Baba da Mama suna ɗakinsu, yaran su ma haka a ɗakinsu. Zizi ne zaune a falo ta baje kayayyakin wasanta sai wasa take. Can da ta ji ta gaji ta miƙe ta nufi ɗakin su Maryam, inda duk yayyin nata suke miƙe suna kallo a laptop na Ibrahim. Ba tare da ta ce da su komai ba, ta jawo ƙofar ta yi ɗakin Mama, ta je ta samu Baba. Baba, zan koyi Frozen. To je ki ce wa Ibrahim ya sa miki. To ta ce sannan ta je ta samu Ibrahim. Ya Ibrahim, Baba ya ce ka sa mun Poison. Bara a sa ba, ke ba ki tashi kallo sai kin ga mutane suna yi? To ba za a sa ba, sai mun gama za a sa miki. Ibrahim ya yi maganar ba tare da ya kalli direction nata ba. Daidai kenan, cewar Maryam. Wai ita a rayuwa don iskanci sai ta ga mutane suna kallo take faɗin za ta yi. To bara a sa ba, tunda ba laptop ɗinki ba ne. Muguwa ba? Na ji ba nata ba ne, amma na ga ai ni na saya ko? Ni ke da iko da shi. A tare suka ɗaga kai suka ga Baba tsaye gabansu, da alama tun ɗazu yake tsaye a gun. Baba, cewar Maryam. Eh ni. Ai kamar na san abin da za a yi shi ya sa na zo. Ke ba za ki taɓa barin halinki na muguntan nan ba ko Maryam? Oya sa mata Frozen ɗin. Allah sarki Baba, sauran episode biyu mu ƙarasa season ɗin fa. Ibrahim ya faɗi haka. Sai ku jira in Zainab ta gama ku ƙarasa. Sa mata ka kuma kai mata laptop ɗin can ɗakina ta yi kallonta ba takura. Sai kumburi da gunguni suke. Ibrahim ya sa mata Frozen ɗin ya kai ɗakin Baba ya ajiye. Bayan dawowarsa ɗakin ya ɗau wayarsa kamar an ce ya shiga gallery, yana shiga ya ci karo da taɓargazar da Zizi ta mai. Duk rabin hotunansa ta goge su, kuka ne kawai bai yi ba. Washegari Monday duk yaran sun shirya school, kafin nan sai da suka kukkulle ɗakunansu, suka ba wa Mama key, gudun kar uwar ɓarna ta yi musu taɓargaza. Ai kuwa bayan Mama ta mata wanka ta karya ta nufi ɗakin su Ibrahim, ta ji a rufe, ta yi ta jijjigawa. Ganin ya ƙi buɗuwa kawai ta je ta samu Mama ta yi ta mata ƙananun ɓarna a kicin, tana sa ta surutu. Da azahar Baba ya dawo gida. Kamar ko da yaushe Zainab ta je ta mai oyoyo a falon ya dire ta, ya ɗago ɗaya daga cikin ledojin da ya shigo da su, ya buɗe, sabuwar iPad ce fil a ciki. Cike da murna Zainab ta ce, "Baba, iPad na waye?" "Naki ne ƙanwata." Daidai nan Mama ta shigo ɗakin. Tsaye ta yi, ta ce, "Alhaji me na ji ka ce?" "Ina ruwanki, iPad na siyo mata." "iPad fa ka ce Alhaji." Kasa gasgata kunnenta ta yi ta ƙaraso ciki ta ga iPad ɗin ne da gaske hannun Baba. Lalle Baban Zainab, ina jin ka da Yasmin last week take ce maka ka sai mata waya, duk kusan kowa a ajin suna da waya. Ƙememe ka ce wa yarinyar nan baka da kuɗi. Amma yanzu ka siya wa 'yar Zainab iPad, ba ma tab ba iPad. Gaba ɗaya ko me za ta yi da shi ban sani ba. Kin san me Hafsa? In bakinki ba zai faɗi alkhairi ba sai ki fice min daga ɗaki. Daman ba ni na gayyato ki ba. Ai gaskiya ne. Wallahi ba ka kyautawa. Yasmin ya kamata ka sai ma waya ba Zainab ba. Kai ma ka sani. Ke dama kika kama surutu ba ki gajiya. Hannu ya sa a aljihunsa ya zaro damin kuɗaɗe sannan ya ƙirga 10,000 ya danƙa mata. Sai ki yi mata ciko ki siya mata. Ta rage hanya dai, ta ce tare da ficewa. Ƙanwata kar ki kula Mama kin ji? Kishi suke sabida ba su da iPad, ya ce da Zainab da ke zaune kan cinyarsa. Mu haɗa miki a caji ko? I Baba, akwai games a ciki? Sosai ma ƙanwata, kuma zan sake yi miki downloading wasu sababbi. Yauwa Baba.
Ni ma baran ba wa Yaya Ibrahim da Yaya Umar ba tunda suna min rowar wayarsu. Ai kuwa naki ne ke kaɗai. Daga yau ba ruwanki da wayoyinsu tunda ga naki nan babba. Ye Baba. Nan ya haɗa mata a caji. Bayan awa guda ya zaro ya yi mata downloading games. Yarinya kam dama ta riga ta san kan amfani da touch screen. A waje ta zauna kan sallayarta ta naɗe ƙafafuwanta ta hau buga game. Ƙarfe 2:30 yaran suka dawo daga makaranta. Da an gansu an ga wanda suka kwaso gajiya daga makaranta. Yasmin ce ta soma shigowa, har ta wuce Zainab sai ta kuma dawowa don gasgata abin da idanuwanta suke gane mata. "iPad?" Ta yi maganar tare da ƙwararo idanuwanta waje. "Yaya Umar, ku zo ku ga abin al'ajabi." Daga nesa Ibrahim ya ce, "Wai mene kike wani tafa hannu?" "Ku dai ku zo mana." A sanyaye suka ƙaraso wajen, duk baki suka wangale ganin iPad hannun Zainab. Ita kuwa yi ta yi kamar bata san suna tsaye a kanta ba, sai game nata take ta yi. "Zainab," Ibrahim ya kira sunanta. Sai da ta ɓata lokaci sannan ta amsa masa. "Miye?" Cike da rashin kunya. "Kalle ni," ya buƙace ta. Nan ma sai da ta ɓata lokaci sannan ta sa pause ta ɗago sexy eyes nata tana kallon sa. "Me?" "iPad na waye a hannunki? Uncle Abdallah ya zo ne?" "Nawa ne," ta ba sa amsa. Dariyar rainin hankali suka hau yi dukansu, ba ma kamar Maryam da ta nan ta fi kauri dama. "iPad naki?" Umar ya yi maganar. "In good to dream big, my sister," cewar Maryam har da hawaye don dariya. "Uban wa ya siya miki?" cewar Ibrahim. "Ubanku ya siya mata," cewar Mama da ke tsaye a kansu tana kallon su tun ɗazu. Nan duk suka dawo da kallonsu a gare ta. Mama wasa ne. "iPad ɗin waye? Ga shi kuwa ta faɗa muku nata ne, babanku ne ya siya mata." "Bura uba," cewar Ibrahim. "Yanzu iPad Baba ya siya ma yarinyar nan?" "I, cewa ya kuna mata rowar waya. And he can't stand it kuna ma ƙanwarsa rowa, ya siya mata, uwa ɗaya uba ɗaya." "Amman shi ne last week na ce Baba ya siya min waya ya ce min bai da kuɗi." Yasmin ta taɓe baki. "Kar ki damu, na sa su gaba sai da ya ba da 10,000 zan cika miki mu sai miki wayar." Yaya ta hau tsalle. Dogon tsuki Umar ya ja. "Banza, meye na murna? An siya wa ƙanwarki iPad, ke za a haɗa ki da wayar da bai fi na 20K ba kuma kina murna. Yo na ga kai ma Zizin ƙanwarka ce kuma ba ka da iPad ɗin." Wallahi ba za ta saku ba, wai bindiga a ruwa. Ni ma sai an canza min waya. Maryam ta yi kwafa ta fice daga wajen. Ibrahim sarkin wayo ya ƙarasa wajen Zainab yana shafa dogon sumanta. "My Zizi, taho mu je ɗakinmu, yau na siya miki big phone." "Da gaske Yaya Ibrahim?" "Sosai ma, taho mu je." Ba gardama ta bi sa ɗakinsu. Bayan ya canza kaya ya ɗau mata sweet ɗin ya ba ta. Sai da ya bari hankalinta ya gama bin kan sweet ɗin ya ce, "Zainab, za ki ara min iPad naki?" "O'o, ba ni ma kana min rowar wayanka ba? Ai na daina yanzu. Ba ki ga na ba ki sweet ba? So za ki ara min na 'yan minute ne kawai. Friend ɗina za su zo, ina son in nuna musu ina da iPad da laptop ne kin ji? Ni ba na so su ɓata min iPad ɗina." Ta yi maganar tana lasar sweet nata. "Ai baran ma ba su ba balle su ɓata miki. So za ki ba ni?" Ta gyaɗa mai kai. "Yauwa my princess. Ko da sun zo kada ki shigo nan side ɗin kin ji? Ki zama yarinyar kirki." Ta gyaɗa mai kai. Bayan sallar la'asar abokan Ibrahim suka iso. Irin shi big boy ɗin nan gabansa ma book ne da iPad sai falli yake musu yana wani feeling. A can ɗakin Mama Zainab ce zaune sai shan sweet da Ibrahim ya haɗa ta da shi take. Can fa ta ga ba za ta iya haƙura da iPad nata ba, ta miƙe ta nufa BQ. Kamar ya san da haka ya sa lock. Knocking ta shiga yi, sai da ya taso ya buɗe. Ganinta da ya yi ba ƙaramin razana sa ya yi ba. Murya can ƙasa-ƙasa ya ce, "Zizi, ya muka yi da ke?" Yana maganar yana leƙen friend nasa da suke danne-danne cikin iPad ɗin. "Ki je ki jira ni ɗakin Mama kin ji?" "Ina iPad ɗina?" Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki, sai ta shiga shure sa. A garin haka ta ga iPad nata riƙe a friend nasa. Fizge kanta ta yi da ƙyar ta sa ihu. "Ku ba ni iPad ɗina," ta faɗi da ƙarfi. Ibrahim da ji yake kamar ya tona ƙasa ya shige don kunya. Ya gama yi wa friend nasa ƙarya iPad nasa ne, Zainab ta zo ta fasa mai ƙaryar da ya yi. A tare friend nasa suka juyo suna kallon Zainab, fuskokinsu ɗauke da tambaya. "Wallahi sai na gaya wa Baba, Ka ba su iPad ɗina. Fuska ya ci, "Wani irin iPad naki? Ke shi kenan duk abin da aka sai wa mutum sai ki rinƙa faɗin naki. In game kike so ai sai ki faɗa a sa miki." Auwal, miƙo min iPad ɗin don Allah. Ya yi maganar a fusace irin baya son raini ɗin nan. Ga shi, ya miƙa mata. Sauran ki je ki ɓata min abuna. Daga nan ya tura ta waje, kafin ta sake sakar masa da wani bom. Wucewa ya yi sannan ya je ya zauna gefen friend nasa. Ganin friend nasa ba su bar bin sa da kallo ba, ya tuno da wata dabara. Kun kalli Empire Season 3 kuwa? A'a please, kana da shi? Sosai ma. Ya ja laptop nasa ya sa musu. Da haka ya samu ya gusar masu da tunanin abin da ya faru daga brain nasu. Ƙarfe 9:12. Maryam ce tsaye bakin ƙofar ɗakin Baba. Tun ɗazun ta kasa samun courage da za ta shiga. Sai ta buɗe baki za ta yi sallama sai ta kasa. Ana cikin haka Zainab ta zo shigewa. Ko ganin Maryam ma ba ta yi ba don yacce hankalinta ya bi kan game da take. Dabara ce ta faɗo wa Maryam ta kira sunanta cikin wani irin salo. "Zainab kyakkyawar gidanmu." Sai a nan Zainab ta ɗago kai tana kallon ta. "Me?" Ta yi maganar. "Haba 'yar gatan Baba, me na yi kuma kike ɓata min rai haka?" Ta yi maganar tare da tsugunnawa tana gyara mata ribbons na kanta. "iPad naki ya yi kyau sosai." "Na sani ai," ta faɗa mata gatsau. Da alama 'yan rashin kunyar suna kusa yau. Allah ya ba ki haƙuri kyakkyawa mai kama da mama. Zizi, na ce za ki taya ni yi wa Baba magana ni ma a canza min waya. O'o, za ki ce a siya miki irin nawa, ba na so. Wane ni, ai wannan naki ne ke kaɗai. Ni ɗan ƙarami za a siya min, kin ji my darling sister. Shiru Zainab ta yi tana nazari. Da ƙyar Maryam ta samu ta yi convincing Zainab ta yarda za ta yi wa Baba magana. Bayan shigarta Maryam ta kasa kunne jin abin da Zainab za ta ce. Gado ta haye ta samu Baba. "Ƙanwata, za ki kwanta ne?" "A'a Baba, a canza wa Adda Maryam waya." "Ita ta turo ki ko?" Nan zuciyar Maryam ya buga, Allah ya sa kar Zainab ta tona ta. "A'a, ba ita ba ce, na ga wayanta ya tsufa ne Baba." "Kin tabbata ƙanwata ba turo ki muguwar can ta yi ba?" "I Baba, za ka canza mata?" "Ai duk abin da kike so ƙanwata zan yi maki, zan canza mata." "To Baba, zan je in kwanta, good night." "Yauwa Zainab." "Baba, sai na shigo ni ma." Ya ba ta peck a forehead nata. A haka suka rabu. Tana fitowa Maryam ta ɗaga ta sama tana yi mata kiss. "Na gode, na gode, na gode." Hannu Zainab ta sa tana goge kiss ɗin. "Ni ba na show, Baba ne kawai yake kissing ɗina." "To 'yar autarmu, yi haƙuri. Na gode kin ji. Za ki sha tea ko in dafa miki indomie?" "I, indomie." Taho mu je to beauty. Saɓanin kullum, yau Maryam ce da kanta ta yi feeding Zainab, ta yi mata wanka sannan ta karance mata good night story. Ta nufi ɗakin su Ibrahim. A lokacin har sun fara shirin barci. Bayan ta zauna kan couch ta ce, "Cap, Yaya Ibrahim, ashe dai Zainab na da advantage." Nan ta labarta masa komai. Bayan dogon nazarin da ya yi ya ce, "Excellent, ni ma koɗa ta zan gobe wallahi sai an sai min mashin." Ai kuwa dai ta nan za muna getting on Baba, tunda ya ce komai shi Zainab. Hannu suka tafa da Ibrahim, suna masu jin daɗin wannan ci gaba da suka samu. Yau Talata ya kasance public holiday, ba makaranta, don haka yaran duk ba wanda ya tafi makaranta. Kowannensu na ɗakinsu yana barci. Ƙarfe 7 na safe Zainab ta tashi, kamar mai alarm, ta fita ta bar ɗakinsu ta yi ɗakin su Ibrahim. Yau kuma a kulle ta samu ƙofar, don haka ta yi ta knocking don dolen Ibrahim ya sa Umar ya buɗe mata. "Me kuma ya kawo ki nan?" Ya tambaye ta. "In kin san fitina kika zo yi, maza ki juya ki koma." "Yaya Umar, zan kwanta ne." "Ɗakin ku ba wajen kwanciya ai ko?" Ibrahim ya yi maganar fuskarsa rufe da filo. Ganin za ta soma yi musu kuka suka shigo da ita. A tsakiyarsu ta kwanta tare da shigewa bargon Ibrahim. Tun tana shiru ta ga ba za ta iya ba ta soma kiran sunansu. Shiru suka mata, wane ba su jin ta. Can ta miƙe ta nufi toilet ta yi pupu. "Na gama," ta faɗa da ƙarfi. Banza suka yi da ita. Sai a karo na biyu Ibrahim ya ja dogon tsaki. "Ni fa shi ya sa ba na son ta shigo nan. Shegen ƙazanta sai ka ce farilla. Kullum sai mutum ya yi pupu da safe. Umar, je ka wanke mata ka kuma tura ta waje, ga teddynta can." "Ni wallahi." "Kai wallahi me?" Ibrahim ya yi saurin katse sa. "Da ni kake so in wanke mata? Lallai yaro."
A sanyaye Umar ya miƙe sai kumbure-kumbure yake, ya shiga bayin yana wani mata mugun kallo. Sai da ta bari ya ƙaraso ciki ta kalle sa ta ce, "Ni ba na son ka, ba kai za ka wanke min ba." Mumu daman ni ɗin na ce miki ina son ki ne? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.